Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji wannan gidauniya ta ceton ƙasa wadda Madam Baraka Rakiya Jarmakwai ke jagoranta na ci gaba da ansan tallafi ta yankuna daban-daban da kuma lungu da saƙo na ƙasa, inda ƙungiyoyi mabambanta ke zuwa kawo nasu gudunmawa. Wannan ƙungiya na Jarmakwai ta kawo nata tallafin a karo na biyu, inda ta tattaro naira miliyan 8, inda suka kawo nasu tallafin ta bakin jagoransu, wato Sarki na Jarmakwai, inda ya tako musu kuma ya ƙarfafa tafiyar tasu domin su kawo wannan gudunmawa ga CNSP domin ceton ƙasa da tallafa ma 'yan ƙasa. Wasu mata su ma sun zo sun bayyana nasu gudunmuwar, inda suka bayyana cewa sun kawo jaka 700 domin tallafa ma wannan gidauniya na ceton ɗiya mata da yayin haihuwa da ƙananan yara. A cewarta, wannan ciwo nasu ne, don haka dole su yi ruwa su yi tsaki wurin kawo nasu gudunmawar, kada a tafi a barsu a baya. A matsayinsu na mata, su ne ya kamata su dage wurin wannan masu taro masu sisi, domin duk idan har wannan lamari ya gudana, su ne za su ji daɗi da su da ɗiyansu. Su ma ma'aikata na Lottery sun kawo nasu gudunmawar na jihohi daban-daban, inda suka ce sun haɗin gwiwa ne domin su gudanar da kawo wannan nasu tallafin da nasu agajin, inda suka tattara suka tara naira miliyan 2 da jaka 500. Wannan gudunmawa sun tattara shi ne a jihohi kamar haka: Difa, Agadas da Maraɗi. Duka dai cikin wannan jihohi suka kawo nasu tallafin, da cewa yadda kowa ke kawo nashi tallafin, su ma suka yunƙuro su kawo nasu tallafin. Kamfanin Nutri na Nijar sun kawo nasu tallafin, inda suka bayyana a matsayin su na kamfani sun tattaro naira miliyan 100 wanda suka kawo ma wannan gidauniya domin tallafa ma ƙasa. Ya bayyana cewa sun ba da wannan cek na wannan kuɗi ga shugaba, wato Hajiya Rakiya Jarmakwai, wato shugaban wannan gidauniya, inda suka miƙa mata wannan tallafi domin ci gaban ƙasarsu. A can kuma gefe ɗaya, inda wani marubuci ya yo wani kundi wanda ya yi shi don wayar da kan ƙasa, ya kuma kawo ma wannan gidauniya don ci gaban ƙasa. A cewarsa, wannan rubutu da ya yi, ya yi ne da nazari da kuma wasu abubuwa da yake bayyana ma 'yan ƙasa domin su fahimta su gane ta yadda za su ciyar da ƙasar tasu gaba. Ya ci gaba da cewa shi a matsayinsa na marubuci shi ne iya abin da zai iya yi wa ƙasar, shi ne ya ga shi ma ya fito a dama da shi. Ya bayyana cewa wannan kundi zai matuƙar taimaka ma ƙasa da kuma al'ummomin ƙasa wurin samar da ci gaba. Inda dai jama'a mabambanta ke ta kawo nasu gudunmawa ta fuskar da za su iya, inda wata ma mawaƙiya ta waƙe wannan ƙasa kuma ta Ƙara ma ma'aikata da su kansu gwamnatin ƙwarin gwiwa. Ita ma a cewarta ta wannan fuska ce za ta iya tallafawa wannan gidauniya da kuma ceton ƙasa, kamar yadda shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya buƙata da cewa dukkanin wani ɗan ƙasa ya yi duk mai yiwuwa wurin yadda zai tallafi ƙasar.